Yau 30 yau 30 ga watan Jumadal Ula, hijira ta 1447, wadda ta daidai da 21 ga watan 12, shekara ta 2025 ta miladiya. A zami darasi na 132 a cikin karatunmu na Riyadus Salihin na al'imamu Yahaya ibn Sharaf Annawawi rahmatullahi alaih. Muna cikin kitabul libas, na'am, kitabul libas ko na'am. Za mu tashi babu istihbabi tarki tarafu'i fil libasi wa fil libasi tawadu'a, wato babu mustahabbancin barin sanya tufafi, barin ɗaukaka, wato barin a sanya tufafi na barin ɗaukaka a cikin tufafi, wato ɗaukaka kai a cikin tufafi shine mutum ya sanya kaya waɗanda suke nuna a girman makami da girman matsayi. Tawadu'an, yin haka saboda tawalu'u, mutum ya haka saboda ƙasƙantar da kansa da nuna cewa shi ba komai ba ne a wajen Allah. وقد سبق في باب فضل الجوع وخشونة العيش جمل تتعلق بهذا الباب. باب da ya gabata na falalar yunwa da kaushin rayuwa, akwai hadisai da suka zo, wato tattar abubuwa daban da abubuwa da matatta, abubuwa masu tattaro abu hukunce-hukunce da dama a wannan, kamar hadisin Abu Huraira cewa ya ga Ahlus suffa 70, babu wani mutum wanda yake da mayafi, kowannensu ko dai yana da, ko dai da gyauto kawai yake da shi, ko gwado gwado wanda suke ɗaurewa a wuyansu haka, an san da irin ɗaurin gwado ɗin nan. Wani daga ciki ya kawo rabin ƙwauri, wani kuma ya kai zuwa idon sawu, amma ba wanda yake da kaya biyu a cikinsu. Ahlus suffa kuma su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su da cewa su ne magaskata, ulaika humus sadiqun, lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. To ga yanda suke da yawan su su ne waɗannan Ahlus suffa wanda suka yi hijira ba su da komai, sai dai suna zaune a gefen masallaci. In Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita jihadi su bi shi aje a yaƙi domin a ɗaukaka addini. To yana daga cikin abin da aka ya gabata a cikin babin falalar yunwa da kaushin rayuwa aka ambaci wannan, da kuma cewar kamar hadisin cewa shimfiɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato a fata ce, shimfiɗar fata ce wadda cikinta tankar dabino aka sa, ba ma auduga ba, tamkar dabino ita aka sa. Da kuma da dai hadisai da suka gabata. To a nan ya kawo hadisi ɗaya, ya ce wa an Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu. Mu'adh ibn Anas, ina ga mun taɓa tarjamarsa kuwa. Dama dai ai liman ko an taɓa zai sai ya ce a maimaita. Mu'adh ibn Anas, bari mu karanta.
Mu'adh ibn Anas al-Juhani, daga kabilan Juhaina yake, Halif al-Ansar, ya kasance yana da dangantakar alaƙar abokantaka, wato da kun san alaƙar alhilf, kai alaƙar, wato alaƙa da ake bisa aka ƙullata ƙawance da kan cewa kai kana tare da wannan, ka zamanto kamar ɗan gidan. Sahabi kana bi Misr wa Sham, yana sahabi ne da ya sauka garin Misr, ya kasance a Misr da Sham. A riwaya rawa an Nabi sallallahu alaihi wasallam ahadith, wa lahu riwaya an Abi Darda wa Ka'b al-Ahbar. ذكر أبو أحمد العسكري ما يدل على أنه بقي إلى خلافة عبد الملك بن مروان، وكأنه أشار إلى ما أخرج البغوي من طريق فروة بن مجاهد عن سهل بن معاذ قال: غزوت مع أبي الصائفة في زمن عبد الملك، وعلينا عبد الله بن عبد الملك، فقام أبي في الناس، فذكر قصة فيها أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan shine kadai abin da ya zo a kansa, sai dai mu sani a cikin al-Isti'ab da Usudul Ghaba. To shi ma Ibn Abdul Barr kawai ya ce ma'adudun fi ahli Misr wa huwa walid Sahal ibn Mu'adh. Ibn al-Athir ya ce a cikin Usudul Ghaba sahabi sakana Misr, Misr ya zama walahu nushatun kabiratun inda ibnihi Sahal. Yana da littafi da ya rubuta, da ya ruwaito hadisai tana ta hanyar ɗansa. Aure da miha Ahmad ibn Hanbal fi musnadihi. Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito ta a cikin Musnad ɗinsa, wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Abu Isa ibn Majah wa la'imatu ba'dahum fi kutubihi. Kun ga wani ɗaya daga cikin abin da ake nuna cewar rubuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun zamanin sa sahabbai suka rinka rubutawa. Yanzu kamar wannan nuska ce yake da ita hadisansa da ya ruwaito, wadda riwayar da ɗansa ya ne ta hadisan da baki ɗayanta Imam Ahmad ya kawo ta a cikin Musnad ɗinsa. Haka sai ka ji mutane saboda duk rashin sanin wannan suke ta inkar, sun samu kuma wawaye wanda ba san komai ba, shikenan sai a yi ta tura su daji. Tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Sheikh Muhammad Sheikh Muhammad Habib, ba Habibur Rahman ba, Muhammad Al'azami, wanda ya yi dirasat fi sunnatin nabawiyya, an fassara shi, ya fassara shi kuma zuwa turanci, Studies in Early Hadith Literature. Studies in Early Hadith Literature. Ya bibiyi duk ko juz'i ne ake da shi wanda aka tattara na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga zamaninsa har zuwa da lokacin da aka soma rubuta littattafan hadisi aka tattara su, duk ya bayyana su da wuraren da ake samun su a duniya yanzu, dan akwai waɗansu daga cikin su har yanzu akwai nusa, amma yawanci kuma sai dai malaman hadisi wannan suka samu sai suka sa a cikin su, ai shine source ɗin su. Ba su zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sun dogara da riwaya da kuma littattafai da suka samu. Waɗansu ko littafi ne sai sun ji shi, ba kawai za su ɗauki littafi ba ne wijadatan kawai su sa shi. In suka samu littafi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai sun samu wanda ya ji littafin har ya zuwa ga wanda ya rubuta, su karanta a wajensa. To.
To sannan sai su sa a cikin littafin su. To shi Mu'adh ibn Anas da shi Ibn al-Athir yake cewa yana da nusha. Ibn Abdulbarr ya ce amatuha ahadith fil fada'il, hadisai ne akan abubuwa da suka danganci falala. Haka Ibn Abdulbarr ya ce, kaga shi ma kenan Ibn Abdulbarr da alama ya ga nushar. Ya ce ahadithuhu hisan fil raghaib wal fada'il. To sannan ya kawo wannan hadisin da za mu karanta, ya kawo shi a cikin shi Ibn al-Athir kenan a cikin Usdul Ghaba. Yace an Mu'adh bin Anas, daga Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka libasa tawadu'an lillah, wanda ya bar sanya tufafi, wato wanda ya bar sanya wata tufa saboda tawalu'u ga Allah, wa huwa yaqdiru alaihi, alhali yana da ikon sawa, da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq, Allah zai kira shi ranar alkiyama akan wato a cikin mutane, akan wuyayen mutane, wato mutane kowa yana gani ya shaida. Yukhayyiruhu min ayyi hulalil imani sha'a yalbasuha, ya bashi zabi daga irin tufofin imani wanne yake so, irin wato alhulla shine tufa da take set saiti asin da asin, ya ce zai bashi zabi daga cikin kayan asin da asin na imani wanda yake so yalbasuha, sai ya sa rana alkiyama. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi ne hasan.
Malam, kamar mutum yana da nufin ya sa riga mai tsada.
Eh.
Sai ya rage.
Sai ya, na'am, kamar kana da ikon ka sa dan kareriyar shadda, sai ka je ka sai alawayo ka yi riga da shi. Na'am, tawadu'an, don kaskantar da kai, ba don mako ba. Ba don mako ba. Na'am.
A ta ture shi ne je waje.
Eh?
In mutum ya je taro a ta ture shi.
A ta ture shi. Eh, to ai duk tawalu kenan. Ce ka bari a cikin zuciya, amma tawalu a zuciya yake. A zuciya yake. Wani yayi wannan ne, amma lalle kada ya san abin da ke cikin zuciya. Shi yasa kaga ai kun ga hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tawadu'an lillah, yana mai kaskantar da kai ga Allah, yana mai tawalu a cikin zuciyar abin yake, kuma wanda ya san mai tawalu sai Allah, dan ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Wani yana da kayan tawalu'un amma zuciyarsa cike take da girman kai, ta yadda ba a sani. Yace ka gan su nan duk sun isi tawalu, sai jiji da kai, zuciyarsa cike take da hikudu da mummunan kallo ga jama'a. Saboda haka wannan tawalu'un nasa ya zama masa masifa, saboda ya sa masa ujubu, yana ganin kan cewa shi wani ne, kuma yana ganin mutane duk sun bar Allah ba sa tawalu sai girman kai.
Ana jabar kamar
Za a yi jam'i tsakanin sa riga mai kyau da wannan na kaskantar da
Sa riga mai kyau shi ma ya mun karanta cewa Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ga gurbin ni'imarsa. In Allah ya ni'ima a gabawa, to Allah yana so ya ga alamar wannan ni'imar tare da shi, don wannan nuna godiya ga Allah ya. Saboda haka abin da ake nufi shine yayin da ka sanya kaya ɗin don godiya ga Allah, kar ka yi don tarafu'i, don jiji da kai, ka yi don saboda ka yi, amma zuciyarka na cike da ganin kan cewar kai ba komai ba ne a wajen Allah, kana ganin girman Allah, kana kaskantar da kai ga Allah. Amma in za ka sa kaya wanda sai sun canza maka tafiya, za akwai kayan da an sa sai an ji tafiya ta daban da su.
Ana fankama.
To, ai wato wannan yawanci a kayan waɗanda suke corporate su ake koya ma wannan, wanda akwai suit da za ka sa, in ka sa wannan suit ɗin za a ce ga yadda ake tafiya, ba kowace tafiya za ka yi ba. A ƙwarai da gaske suna faɗa ma corporates, suna faɗa ma corporates. Ɗan zaman da ne a banki a Central Bank da muka duk da yake musulunci ne ya kai ni ba ribar ba. Ai duk na jijji wannan labarin.
Amma abin nan ya zamanto don ka sa kaya mai kyau don bayyana ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, wannan ai mun yi shi ko a cikin hadisan da suka gabata a cikin. To idan mutum ya yi domin wato godiya ga ni'imar Allah da kuma bayyana ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, to wannan ana son sa. To kuma wannan yana buƙatar mutum kenan ya tsarkake sunansa, ya tsarkake zuciyarsa daga jiji da kai. To sai kuma wannan ɗin shi kuma ya zamanto cewa bai damu ba, kamar yadda zai sa tufar da zai bayyana ni'ima, kuma ya sanya tufar da za ta nuna masa tawalu. Wata ran a gan shi an saba ganinsa a cikin manya-manyan shaddodi, wata ran a gan shi cikin alawayo, kuma ya zamanto da alawayyan da shaddar a zuciyarsa duk ɗaya ne. Na'am.
Aka rubuta na ce kamar mutum shugaba ne na al'umma ko kuma wani haka babban malami ne haka an tura shi wani guri. Mutanen su ba ɗan yi ba haka ba. To akwai matsala za su iya rena shi. To sai su ce bai kai ba. Da haka akwai buƙatar ya sa kayan wuri ba haka. Wannan ba zai ba matsala.
A ba in dai zuciyarsa ba cike take da girman kai ba. Ai yayi ne domin wata manufa, domin maslahar addini. Wannan babu laifi. Dan mutum yayi domin a yayin da ya zamanto yana a matsayin jagoranci na addini, malami ne ko limami ne, liman zai je sallar ba shi yasa ake cewa a malaman fiqh kamar a malikiya suke cewa liman idan zai yi sallah ya zamanto ya yafa wani abu a bayansa ba, ya yafa wani abu. Shi yasa ai ake sanya liman ya sa alkeba ko a baya. Kuma ka san suna da al'ada a fada, mu dai a nan Kano, wato dukkan hakimai in za su gaida sarki sai sun cire alkebarsu, amma limamai ba sa cirewa. Limamai ba a cewa su cire, haka za su shiga su gaida sarki da alkebarsu ko da abayarsu saboda matsayinsu na addini. Da wannan ana yi ne domin a girmama shigar ta girmamawa, girmama addini ne, kuma shigar in ta wulakantawa ne tozarta addini ne. Sai ka ga abin nan a zo kamar yadda ba ku labarin malam ina zaka.
Wanda shi kuma yana da kayan sawa na tawali amma matarsa sai ta tattare ta ce wallahi bai sa ba, ya fi ƙarfin sa.
Ya fi ƙarfin sa wannan.
Kuma ya za a yi?
Sai ba ta haƙuri. Sai ba ta haƙuri, ya faɗakar da ita, ya nuna mata a hankali, amma sai ya a hankali da ita. Ai tana yi ne don saboda mijinta, tana so ita ma dai ta ji dai mijinta dai shi kar a wulaƙanta shi. Na'am. Kana ce masa ina zaka, mana ina zaka. Na'am. Ya ce ai tare muke. A juya yake ce ku ƙyale shi tare muke. Ma'an Jafar, Allah ya ji kan ma'an Jafar.
Daga sannan kuma shi kenan.
Na'am.
Daga sannan kuma
A ai daga baya ai kuma shikenan sai ya rinka sa kayan da al'umma suka sani. Na'am. Na'am, ga hadisin a cikin Tirmidhi, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. A cikin jami' na al-Ma'mar, a maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum cikin tsummo kara. Fada'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqal hallaka mal, kana da kuɗi? Yace qala na'am, ya ce yana da shi. Yace fakul washrab walbas, fakul washrab wa tasaddaq walbas, ka ci ka sha kai sadaka, Ka sa tufa. Fa inna Allah yuhibbu an tura ni'matuhu ala abdihi, domin Allah yana so a ga ni'imarsa akan bawansa. Saboda haka idan mutum ya sa da wannan niyyar babu laifi, kamar yadda kuma kar wannan ya hana shi ya sanya na tawalu din kuma ya ji kan cewa ba komai ba ne. Babu istihbabi tawassut fi libas, babun cewa mustahabbi, babu mustahabbancin tsaka a wato yin tsaka-tsaki a cikin tufafi, wato ba tufa mai tsananin tsada ba, ba tufar girma can ba, ba kuma tufar kaskanta ba. Domin abin da ba a so a shuhura, ba a son shuhura, ka shahara da wani abu, domin ita kanta wata cuta ce ta zuci. Duk mutumin da yake son ya shahara ya zamanto a gan shi daban, to yana da cuta ta zuci. Kamar akwai wani mutum da za ka ga kan cewa shi ya lizimci wata irin shiga ta daban, wanda sai shi kawai za a ga yayi wannan shiga. To duk wannan shine ba a so, saboda yana sanya ujub, cutar zuci. Kuma wato kamar yadda take cuta wajen alaƙar mutum da Allah, haka take cuta a ƙwaƙwalwar mutum. A ƙwaƙwalwar mutum. Don abin nan ne, syndrome ne. Syndrome ne, cuta irin wanda yake irin wannan kamata ya je a kai shi wajen likitan ƙwaƙwalwa ya duba shi. Akwai 'yan magunguna da za a ba shi sai ya dawo normal. Wannan gaskiya ne. Cuta ce. Abin nan yanzu kamar masu tsanan, me yasa aka ce kar mutum ya rinka biye ma waswasi? Saboda in ka biye ma waswasi akwai shaiɗan da yake cutar ka, zai sa maka wannan waswasin sai ta zamanto cuta. Suna ce mata obsessive syndrome. Cuta ce. Obsession ba? Obsession. Sai ka ga mutum, ka ga abin nan, ka ga mace tana wannan, akwai wanda yake sai ta gama wanke-wanke, tana gamawa sai ta ce kat, ai kuda ya zo ya sauka akan plate ɗin nan, kuma kudan nan ƙarshen ta daga toilet ya zo, kuma daga toilet na ƙarshen ta ya ɗauko kwalara, sai ta sake komawa ta wanke, tana wanke haka za ta yi ta yi. Da irin wannan sai an bata, akwai magunguna da za a bata sai ya mata maganin wannan. To kamar mai yin wannan din ne, mai libasu shuhura, wanda yake so shi ya zamanto daban, ana ganin sa an san ya zo. Eh, ana, eh? Eh, to wannan kuma ai shine mushkilan mu ne. Mu ai kaga kiwon wannan al'adar muke. Eh, kiwon wannan al'adar muke yi. Wayan ana taro kowa we to recognize in our midst, ta a faɗa a ce wane da wane. Wanda ba a yi masa wannan ba, in an gayyace shi taro sai ce ha mutanen ma, mutanen da ma ba san ma, su gayyace ka ba san ma, ba su damu da kai ba. Wai saboda ba a faɗa cewa an yi recognizing ɗinsa ba.
A wajen likitoci.
Eh?
A wajen likitoci yanzu ana irin wannan.
Har wajen lakcoci na abu. Eh?
Ana a wasu siyasa har kuma
Eh, yanzu ya zama to al'ada daga abin siyasa da gwamnati yanzu ya koma hatta taron malamai ma. To in ma taro ne na biki, yanzu kamar jiya, a shekaran jiya Laraba, ai an yi taron musulmin kudu irin wanda aka yi na arewa, taron ƙoli na musulmin kudu. To an samu wanda suka je daga arewa, suka je suka wakilci ƙungiyoyin musulmi na arewa. To kaga wannan a sanar da zuwansu yana da ma'ana, saboda su 'yan can 'yan kudu za su san cewa ga waɗanda suke daga 'yan uwansu, su ji an faɗi Izala, Izalatul Bid'a ta Kaduna, Izalatul Bid'a ta Jos, Tijjaniya, Qadiriyya, Tajdid, MSS, National Umma, Supreme Council for Sharia, su ji ana faɗa sai san cewa a haƙiƙa duk waɗanda yake su ne jagororin ɓangarorin daban-daban na addini sun zo taron, sun nuna suna tare da su. To na irin wannan kaga babu laifi a cikin irin wannan. Amma a ce ana lecture ta ilimi ko darasi na ilimi, wani sai ka ga ana cikin yi sai a yanke lecture, sai a zo a ce, sai ka ga MC ya zo, wai ya karɓa, wai zai recognition. Duk wannan duk neman shuhura ne, to ba a so. To abin da yasa kenan ba a san, abin da yasa ke a san at-tawassut tsaka-tsaki, Abinda don in ka sanya mai tsananin kima za ka shahara da shi, kamar yadda ka sanya mai tsananin kaskanci shi ma za ka shahara da shi. To an fi so ka bi tsaka-tsaki, khairul umuri awsatuha. Yace wala yaqtasiru ala ma yuzri bihi li ghairi hajatin wala maqsudin shar'i. Kada mutum ya taƙaita abin da wato zai kaskantar da shi ba tare da wata buƙata ba, ba tare da kuma wata manufa ta shari'a ba. Wato abin da yake zai zamanto na kaskanci ne kada yayi, sai dai akwai buƙata, ma'ana ba shi da wanda zai sa in ba wannan ba, ko kuma wata manufa ce ta shari'a ta sanya shi yake haka, kamar shi malami ne yana so ya bayyana halaccin sanya irin wannan. An Amr bin Shu'aib an abihi an abihi an jaddihi, daga Amr bin Shu'aib an abihi, daga babansa, an jaddihi, daga kakansa. Babansa Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Amr, kakansa Abdullah ibn Amr. قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يحب أن يرى أثر نعمته على عبده. حديث da muke ke Allah yana so a ga wato alamar, a ga alamar ni'imarsa akan bawansa. Wato in Allah ya maka ni'ima to a gani, Allah ya baka ikon, Allah ya maka ni'ima da zaka sanya sutura mai kyau, to a ga wannan alamar tare da kai. To Allah yana son haka. To amma sai ka sa a zuciyarka kan cewa kayi haka ne ba dan wato ka tozarta mutane ba, ka rinka takama, kana fariya, kana alfahari da abin da kake da shi, bal kana yi ne don ka nuna godiya ga Allah, saboda an ce Allah yana son ya ga alamar ni'imarsa akan bawansa. Rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi ne kyakkyawa. Mai ta'liqin ya ce sahahu al-Albani fi sahih al-Jami', al-Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta shi a cikin Sahih al-Jami' as-Saghir wa ziyadatuhu. الباب الثاني والعشرين بعد المئة، باب ندري لأشرين دبيو، باب تحريم لباس الحرير على الرجال وتحريم جلوسهم عليه واستنادهم إليه وجواز لبسه للنساء. باب حرم سن تفر الحرير، الحريري سلكي، سلكي wanda ake yin, wanda yake fitowa daga wanda akwai tsutsa da take yin sa. Alar rijal, ga maza, wa tahrimi julusihim alaihi, da kuma haramcin su zauna a kansa, wato ai musu shimfiɗa da alharir, wato carpet na silk. Haramun ne mutum ya zauna akan carpet na silk, namiji. Wastinadihim ilai, da jingina, da su jingina zuwa gare shi, su jingina zuwa gare shi, wato a yi, kun san abin nan su a da ai daga cikin abin da masu wadata suke yi, bango ba fenti ake masa ba, ko a sa masa takarda, wallpaper da ake yi, su wall cloth ake sawa, tufa ake sanya, ake yin ba labule ba, ake rufe bangon. Bangon, ginin bangon sai a rufe shi da tufa, to akan rufe shi da alharir, siliki. Iko. Na'am?
Sun gane ma suna haka ɗakin amarya.
Dan
Sun gane su ma suna yin haka ɗakin amarya.
‘Yan Ghana ko? Ok, ɗakin amarya. To wannan dai ɗaya daga cikin abin da masu wadata, masu yalwa suke tun a tarihi can.
Duk bedroom bangon za ka ga kamar bargo. Duk cikin duk inda bedroom ne bangon bargo samu.
Eh, yawa suna haka ne, suna sa soundproof kenan don kar abin da yake faruwa a cikin ɗakin aji.
Ko ba fenti ba, wannan bargon shi ne.
Shi aka sa shine fentin. To a yi irin wannan rigar da ake ma bango ta zamanto ta siliki, namiji kuma ya rinka jingina a kai, to haramun ne. Idan ma ka je ka ga an yi, in a ɗaki, tunda mata su an halatta musu, in mata ne suka yi, to kai kaka jingina a jiki. Wa jawazi lubsihi lin nisa, da halaccin wato tufatuwa da shi, a tufatanta da shi ga maza, ga mata. Halaccin mata su sanya tufar alharir.
Shine unwanin wannan babin. Wato sanya alharir ga maza haramun ne, zama a kansa haramun ne, jingina a jikinsa haramun ne. Sannan na huɗu, amma kuma halal ne mata su sanya shi, su tufatanta da shi. Na'am, su ga mata kamar yadda za su sanya shi nan yayi ihtisari da kuma su zauna a kansa da kuma su jingina a kansa, su biyu ya halatta gare shi. Hadisi na 803, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, daga Amirul Mu'minin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la talbasu al-harir fa inna man labisahu fi dunya lam yalbashu fil akhirah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku sanya al-harir, domin wanda ya sanya shi a duniya ba zai sanya shi a lahira ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. To wannan ya nuna haramci, tunda annahyu a yaktabi tahrim. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani, zahirinsa haramci ne, sai an samu abin da ya sarrafar da shi daga haramci zuwa karhanci. To musamman an faɗi illar shine hukubar da za a yi, an haramta ma wanda ya sanya shi, wato ba zai same shi a lahira ba. Wannan kuma umarni ne ga wato umarni ne ga maza, saboda abin da zai zo nan gaba wanda zai bayyana haka. Ai wato uƙubarsa a cikin aljanna, ko da ya shiga aljanna, wato sai Allah Maɗaukakin sarki ya sarrafar da, to ta za a yi wanda ɗan ya shiga aljanna uquba kuma? Na'am, sai a to an ce ai duk abin da wala kun fiya ma tad'u, duk abin da wala kun ma tattahi anfusukum wal wa fiha ma tattahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. To haka duk abin da ya sanya ido, kaga waɗansu suna sawa. To shine sai malamai, kun san, sai malamai suka yi jawabi kamar da Ibn Hajar ya ce yasrifu Allahu nafsahu an talabihi, Allah zai ɗauke ransa akan ya nema. Eh, a Allah zai ɗauke su. Eh, kamar wanda aka ce ne wanda ya sha giya a duniya kuma ya mutu bai tuba ba, a lahira ba zai sha giyar ba ta aljanna, ko ya shiga aljanna ba zai sha ta ba. Wato Allah zai sarrafar da zuciyarsa, ba ma zai neme ta ba, ba ma zai nema ba. Yanzu kamar yanzu ne a kaga mutum yana da kuɗin kuma zai iya, amma kawai Allah ya sarrafar da shi baya sha'awar naman kaza. Saboda haka za a ci komai amma shi banda naman kaza ko kifi, ba ma zai nema ba a gidansa. Saboda haka masu son wannan za su zo su ce ya gidan nan ba kaza ba kifi, sai ai shi bai dame shi ba. Ko kaga Allah yana da iko ya haka, tun daga misali a nan rayuwa mun gani. Na'am. Wa anhu, daga Umar Ibn al-Khattab qal, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma yalbasu al-harir man la khalaqa la, muttafaqun alayhi. Ba wanda zai sanya al-harir sai wanda yake ba shi da rabo. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a riwayar Bukhari, man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda ba shi da rabo a lahira. Wa qawluhu man la khalaqa lah, faɗin sa da ya ce wanda ba shi da rabo, ai la nasiba la, ba shi da kaso, ba shi da rabo, wato ma'ana an haramta masa a lahira. Wato wannan hadisin Sayyidina Umar ya ga wata tufa ta dibaj alharir din mai kauri, kusan alharir iri iri ne.
Kamar yanzu kun ga na rigar Ka'aba, na rigar Ka'aba ɗin nan alharir ne, amma kun ga mai kauri ne, dibaj din kenan. Akwai kuma mai shara-shara. Eh, akwai, na'am.
Saboda ɗaukar rubutu da yake a kansa.
Saboda ɗaukan
rubutun da ake na wannan.
Wai shi ne yayi kaurin? A'a, ba lalle ba ne, shi haka haka yake, ai kasaita ce, isa ce. Akwai wanda yake kuma mai shara-shara. Shine akwai wanda yake mai sharara, mai shara-shara. Na'am. A to ban sani ba, ni ban san abayar, ana abaya ta alharir. Na san dai za ka ga ana yin shirts, silk shirts ba? Eh, za ka gan su mai shara-shara. Kuma akwai wanda yake mai santsi, shine wanda ake necktie da su. Eh, to wata ran Sayyidina Umar ya ga wata riga ta dibaj din mai kaurin, sai ya ce ya Rasulullah, a sai ba ka sai wannan rigar ba, sai ka rinka sa ta a lokacin idi da juma'a da kuma in zaka haɗu da baki. Sai ya ce inna ma yalbasu hadha man la khalaqa lahu fil akhirah, ai ba wanda zai sa wannan sai wanda ba shi da rabo a lahira. To sai kuma bayan kwanaki sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ma Sayyidina Umar irin wannan rigar. Sai Sayyidina Umar ya to ya ce ya Rasulullah, ka tura min wannan riga bayan ga abin da ka faɗa a kanta. Sai ce ai ban baka ita ba ne dan ka sa ta. To sai Sayyidina Umar ya tattare ta ya tura ma wani dan uwansa mushriki da yake Makka. Kaga wato sawar aka haramta ba amfana da ita ba. Kaga zaka iya mallakar alharir amma ka sa ne ba za ka sa ba. Har sayarwa za ka iya sayarwa, tunda in ka mallaka za ka iya, tunda gashi kayi kyauta, gashi kayi kyauta, tunda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saya. In dai za ka saya za ka sayar, kuma za ka ci kuɗin. Abinda ba za ka yi ba kawai ba za ka sanya su ba, ba za ka sanya shi a jikinka ba. Saboda haka irin waɗanda suka sayi irin waɗannan kaya na silki, in suna so su kuɓuta daga gare shi za su iya sayarwa, za su iya kyauta da shi, kuma za su iya ba wa matansu. Haka nan ma irin wannan hadisin ya zo na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, bai kawo shi ba a nan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bashi tufa ta alharir. Sai ya ce ya Rasulallah, ka ce haramun ne ga maza, ya ka bani? Ya ce ban baka ba dan ka sa. Sai ya ce sai ya raba su ga alfawatib, Fatimomi, da Fatima da Fatima matarsa da Fatima mahaifiyarsa. Sai ya raba, sai ya yanka ya raba musu. وعن أنس دقى أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ياتي من لبس الحرير في الدنيا لم يلبسه في الآخرة، وان دي سنيا تفر الحرير الدنيا تو بزي سابع الآخرة. متفق عليه. وعن علي رضي الله عنه دقى علي ابن أبي طالب أمير المؤمنين رضي الله عنه قال يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ حريرا، ناقا من زان الله صلى الله عليه وسلم يا دوكي تفر الحرير، فجعله في يمينه، سي سنيا شاء hannunsa na dama، wa zahaban ya ɗauki zinare، faja'alahu fi shimalihi, sai sanya shi a hannunsa na hagu. Thumma qala, sannan ya ce inna hadaini haramun ala dhukuri ummati, waɗannan guda biyu haramtattu ne ga mazajen al'ummata. Mazajen al'ummata kaga mutlaq ne, saboda haka wannan ya haɗa hadda ƙananan yara maza, su ma ba za a ba su ba. Su ma bai halatta a sanya, bai halatta a sa musu ba. Duk da dai a hadisin kaga a tarjamar babin cewa yi alar shine alar rijal, amma nan mai sharhin ya ce wa qad sarraha ashabuna fi babil libas annahu yajuzu lil wali ilbasu sabi qabla al bulugh. Suka ce wai waliyin yaro zai iya sanya masa kafin Kafin, wato qabla al-bulugh, kafin ya balaga. Bari mu ga abin da Ibn Hajar ya ce akai. Ibn Qudama ya ce wa hal yajuzu li wali as-sabi an yulbisahu al-harir? Ya halatta ga waliyin ɗan ƙaramin yaro ya tufatar da shi, ya sanya masa tufar alharir? Yace fihi wajhan, akwai fuska biyu. Ashbahuhuma bis-sawab tahrimuhu, wanda suka fi kama, wanda yafi kamata da daidai shine haramun ne. Li umumi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam hurrima libasul harir ala dhukuri ummati wa hilla li inathihim. Wa rawa Abu Dawud bi isnadihi an Jabir kunna nanzi'uhu anil ghilman, mun kasance muna cire shi daga ƙananan yara, wa natrukuhu alal jawari, amma muna ƙyale shi akan kuyangu. Wa qadima Hudhaifa min safarin wa ala subyanihi qumusun min harir famazzaqaha ala subyan. Hudhaifa ibn al-Yaman ya dawo daga tafiya, sai ya sami ƴaƴansa suna sanye da alharir, sai ya kekketa su. Wa tarakaha alal jawari, ya ƙyale ma wato ƴaƴan mata din. Akhrajahu al-Athram. Sannan Ibn Rushd قال قرط الذهب, dan kunnen zinare ga 'yan ƙananan yara. Wal karahatu fi hadha bayyina li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, li'anna as-sabiyya wa in lam yakun muta'abbadan fawaliduhu muta'abbadun fihi, fakama la yahillu lahu an yusqiyahu al-khamr fakadhalika la yanbaghi lahu an yuhallihi bil-dhahab wa la yulbisuhu al-harir. Fa in hallahu bil-dhahab aw albasahu al-harir lam ya'tham, wa in taraka dhalika wa lam yaf'alhu lima ja'a min tahrim dhalika ala dhukuri duna al-inath ujir. Wato kamar yadda mutum ba zai sa yaro ya sha giya ba, saboda an ce shi yaro babu taklifi a kansa, amma ai wajibin uba din ya hana shi. In ya sanya masa tufar alharir kamar ya sa shi ya sha giya ne. Saboda haka ya zamanto as-sawab baya halatta ga yara. Na'am. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan. Mi sauri da Allah mu karasa wannan babin. Wa an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abu Musa al-Ash'ari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hurrima libasul harir wa dhahab ala dhukuri ummati wa uhilla li inathihim. Yace an haramta sanya tufar alharir da zinari ga mazan al'ummata, an halatta kuma ga matansu.
Wa an Hudhaifa, daga Hudhaifa ibn al-Yaman qal, ya ce nahana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. Manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu sha ruwa, mu sha abin sha a cikin ƙwarya, a cikin wato kwanan sha na zinare da na azurfa, wa an na'kula fiha, da kuma mu ci a cikin kwanukan, wa an lubsil harir, da mu sanya kuma alharir, wa dibaj, da kuma dibaj shine alhariri wanda yake kakkaura, wa an najlisa alaihi, da kuma mu zauna akai. Rawahul Bukhari. To wannan zaman akai kun ga nassi ya zo, to kuma kiyasin zaman shine jingina. Haka ana sayar da kafet, mutane a rinka kula. In aka tashi sayan kafet, za ka ga wani kafet kyakkyawa, sai gama har cewa har tallan za a yi maka ai silk ne. Shi ya ɗauka kan cewa zai sayar da yawa, bai san, tunda bai san shari'a ba, shi ya ɗauka kiran kasuwa ne. Alhali ko in ya faɗa haka ya kashe ma kansa kasuwa. Ga wanda yake ya san shari'a zai ce a'a, ba zai sa wannan ba. Amma akwai wani wanda zaka ji shi mai laushi, zaka ɗauka alharir ne, amma ba alharir ba ne. In ka tambaye su za su gaya maka, suna yana da suna ko varicose ko menene suke faɗansa.
Bayan wannan.
Eh, ko wani lokaci din ko ba su rubuta ba, su masu yi din, masu sayarwa suna sani. Babu jawazu lubsul harir liman bihi hakka, babun halaccin sanya alharir sil ga wanda yake da wato cutar susa, ƙaiƙayi, ga wanda yake da ƙaiƙayi a jikinsa. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya daɗe shi, qal rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ruksa lizubair, ga Az-Zubair ibn al-Awwam, wa Abdurrahman ibn Auf, da Abdurrahman ibn Auf, fi lubs al-harir, da sanya tufar al-harir, li hakkatin kanat bihima, saboda kaikayi da ya kasance tare da su. Daga cikin inda ya halatta a sanya alharir kuma shine wajen yaƙi, domin a jefa razani a cikin zukatan abokan gaba, ya halatta wannan. Haka take a mazhabar Imam Ahmad. Babun nahyi an iftirashi juludin numur war rukubi alaiha, babun hanin ayi shimfiɗa da fatun damusa da kuma hawan fatar damusa, wato a sanya ta akan sirdi kenan, ai sirdi da fatar damusa. Wa an Muawiya, daga Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarkabul khaz, kada ku zauna akan alharir, wala nimar, wala wato fatin damusa. Hadithun hasan, wannan hadisi ne kyakkyawa. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin hasan. Abu Dawud da wani suka ruwaito da isnadi kyakkyawa. Sahahul Albani fi as-Sahih al-Jami. Wa an Abi Malih an abihi, daga babansa Abul Malih. Man Abul Malih? Man nur nugo mana Abul Malih. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an juludi siba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga fatin namun daji, wato ayi shimfiɗa a zauna a kansu. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i bi asanid as-sihah. Wa fi riwayati Tirmidhi laha an naha an juludi sibai an tuftarash. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana tufar dabbobin daji ayi shimfiɗa a kansu, wato ayi shimfiɗa da su su zamanto kamar shimfiɗar zama. Za ka gani waɗansu suna yin haka da fatar damusa, da fatar kura, in mata ƙasaita ta kai da fatar zaki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan saboda abin da ke cikinsa na girman kai. Abin da ke cikinsa na girman kai. Na'am, yin takalmi daban ne, da zama aka hana. A san da kai wannan tambayar, yin takalmi daban ne. Yin takalmi ai wulaƙanci, a ƙasƙanci ne. Shi wannan hani bai zo a kansa ba saboda yana cikin babin asali. Na'am, belt.
Na'am, ko jacket ba, ko a yi jacket da shi in dai an je ne, in dai an je ne a bisa saɓani. Kun san waɗansu malamai sun ce in dai dabbar ba a cinta ko an je ne ba za a yi amfani da fatarta ba. Amma abin da mazhabar Imam Ahmad su suka fi kowanne yalwatawa, in dai an je ne za a iya amfani da ita. Ado kamar yaya? A ado a falo, eh, to wannan ado babu, wannan yana cikin asalin babin halacci, tunda ba sawa ba ne, ba kuma zama ne a kai ba. Amma ko sawa ɗin ma ba a hana ba, fatar damusa, kamar wannan hadisin waɗanda suka zo mujtabi annumur suna sanye da fatu, ko da yake ba a bayyana kan cewa fatun na damusa ba ne saboda talauci.
Wani da a yi
Na?
rago.
Eh.
In an yanka sai a yi bugu shi.
Sai a buzu? A buzu ai rago ne. Babu ma ya ƙulu idan labisa thawban jadidan aw na'lan aw nahwahu. Babun abin da mutum zai faɗa idan ya sanya tufa sabuwa ko takalmi ko makamancinsa. An Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan kenan. Qal, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza istajadda thawban sammahu bismihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan yayi sabon tufa sai ya sa ma tufar suna da sunan wannan tufar, ya sa mata suna. Da yake kayan ba yawa gare su ba, sai ya zama to kowace an sa mata sunanta. Imamatan ko rawani, au qamisan ko taguwa, au rida'an ko mayafi. Mu yanzu ba ma wannan ko ba ma sanya ma rigunan mu suna. To yin haka sunna ne. Eh, yin haka sunna ne, ka sa ma rigar ka suna. Eh, a'a, ai wannan ba sunanta ba ne, wannan ai yanayinta ne sunan, kamar ka ce babbar riga, kamar ka ce shakwara. Sifarta ce, amma ba sunanta ba ne, ita rigar kanta yake sa ma suna. Eh, na'am. Eh, to ai shine kaga inda muka bar sunna kenan. Yaqul, to ga addu'ar da yake faɗa: Allahumma lakal hamd, Allah dukan yabo ya tabbata gare ka, anta kasautanihi, Allah kai ne ka tufatar da ni shi, as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a la, ina roƙonka alherinsa da alherin abin da aka yi shi domin sa, wa a'udhu bika min sharrihi, ina neman tsarinka daga sharrinsa, wa sharri ma suni'a la, da sharrin abin da aka yi shi domin sa. Shine rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito shi, Tirmidhi ya ce hadithun hasan. Babu istihbab al-ibtida'i bil yamin fi libas, babu mustahabbancin farawa da dama wajen tufa. Hadha babu qad taqaddama maqsuduhu, wannan babin manufarsa ta gabata. Wa dhakarna al-ahadith as-sahihata fihi, mun ambaci hadisai sahihai a ciki wajen babu tayammun, ba babu farawa da dama. Abul Malih Az-Zahrani ne. Na'am. Oh, wai ni in duba? Na ɗauka ai na ce ka nemo, na ɗauka kana za ka nemo. O bai zo da kwamfutar ba.
Wannan an Mu'awiya bin Sufyan.
Ibn Abi Sufyan, na'am.
Abul Malih ibn Usama al-Hudhali روى عن أبيه أسامة الهذلي وأنس بن مالك وبريدة ابن الحصيب. قال أبو زرعة ومحمد بن سعد ثقة. Kenan da alkunyarsa aka san shi. Abul Malih ibn Usama al-Hudhali. قيل اسمه عامر، وقيل زيد ابن أسامة بن عمير، وقيل ابن أسامة ابن عامر. عشان دي مشهور بكنيته.
Na da mutane.
نعم.
Sahabi.
تابعيني تابعيني تابعيني. روى عن أنس وأبيه أسامة الهذلي. أسامة الهذلي صحابيني. نعم. An abihi, eh to ai mahaifin nasa shine sahabin Usama ibn Amir al-Hudhali, Usama ibn Umair al-Hudhali shine mahaifinsa. Ai da suke sahabbai da yawa, Jabir ibn Abdullah, Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Ubayshat al-Hudhali, ga sunan. Na'am. So alhamdulillah. Amin amin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.